Kar ka taɓa jarinka. Kar ka taɓa jarinka. Wannan 50,000 ɗin kai amfani da ita. Ka je a yi hidimar sallah, a taimaki iyali ɗaya. Sunana Lawal Ahmad, ni fina-finan Hausa nake yi. Akwai ƙungiyar mu da muke tallafawa ta Triple R for Kannywood Renew Hope. Shine muke so mu tallafa maka saboda ga sallah tana zuwa, kuma ba ma so ka yi amfani da ɗan jarin nan naka na kayan miya ka kashe shi a hidimar gida. Ka gane? Shi yasa za mu tallafa maka a cikin irin arzikin da Allah ya yi ma wannan ƙungiya, muke so mu baka kyautar ₦50,000 gata.
Allah saka da
₦50,000 gata.
Wani
Za ka yi amfani da ita, baba. Kar ka taɓa jarinka.
Yan uwa, ina son yi amfani da zarafin da Allah ya bani da kuma dama ta isar da saƙo da kuma sauke nauyin abin da ya rataya a kanmu na al'umma da suke sauraron mu. Dangane da wasu bayin Allah, musamman dattawanmu na arewa, da yanzu zaka ga ana haskowa da yawan 'yan Kannywood suna yawo ana yi musu bidiyo, suna ba wa mutane kyautar naira 50,000 50,000, su ce musu tallafi ne wannan, a je a yi hidimar sallah, ko da sauran matasanmu da za a iya baiwa marasa ƙarfi da sauransu masu ƙananan jari. Wanda za a nuna maka cewa wata ƙungiya ce aka yi creating mai take da Triple R, tana taimakawa mutane, ƙungiya ce ta Kannywood. To ka fahimta cewa duk in ka ga ɗaya daga cikin mutanen da suke ɗauke a cikin wannan hoton sun zo sun same ka suna baka wannan kuɗi, to baka da bambanci fa da waɗanda suka karɓi buhunan shinkafa da sauran kuɗaɗe da ake raba musu 100,000, 50,000 ko ƙasa da haka, wanda zaka ji ana cewa su Abala suna karɓa ko su Musa mai sana'a domin su tallata gwamnatin Tinubu. To kai ma wannan kuɗi ka karɓa. A nan ba muna nuna maka cewa kar ka ansa ba ne, a'a, ka ansa, tunda dama haƙƙinka ne. Haƙƙinka ne gwamnatin ƙasarka da ka zaɓe ta don ta ma aiki, ta tallafa maka, ta cire ka a cikin ƙunci, ta taimaki rayuwarka, ta inganta iliminka da lafiyarka, dama aikinta kenan. Kuma sai ba ta yi ba, sai a lokacin da ta zo buƙatar taimakonka domin ka zaɓe ta ta maimaita mulki, to lokacin za ku yi trade by barter da ita, ta baka dan ka bata. Tana taimakon ka ne don ka taimaka mata. Yayin da lokacin buƙatar ƙuri'ar ku ta zo, to ai za ka ji nauyi a ce an zo an yi maka kyautar naira 50,000 rana tsaka lokacin da kake buƙata an taimake ka, su kuma su zo ma da buƙata cewa kai da iyalanka da yan uwanka da yaranka da matanka ga abin da suka nuna maka suke son ƙuri'arka, ba za ka ce a'a ba. So wannan shine hikimar. Abin da mu kuma muke da ƙoƙarin hikimar isarwa a nan domin mu haska muku shine ka zaɓi abin da ya cancanta da kai, wanda za ka samu alherinsa a nan gaba ba don gina wasu ba. Domin wannan gwamnatin da ka gani ba za mu faɗi komai a kanta ba, illa iyaka kowa ya ji a jikinsa kuma jikinsa zai gaya masa, ko mu ce jikinsa ya gaya masa already, kuma in ya sake kuskure to lallai jikinsa zai ƙara gaya masa nan gaba. Ba mu ce ka zaɓa ba, ba mu ce kar ka zaɓa ba, amma ka yi using tunaninka, ka yi abin da ya dace, ka zaɓa abin da zai zama ma alkhairi, ko ka bar duniya iyalanka da 'ya'yanka za su iya amfana. Za ka cire arewa daga cikin ƙuncin da take ciki na matsanancin talauci da rashin tsaro da yunwa da tsananin rayuwa da kuma rashin ko in kula da duk wasu abubuwa da suke faruwa wanda a bayyane suke, ba sai mun ja dogon lokaci muna bayani ba. So saboda haka da zaran ka ga ɗaya daga cikin waɗannan sun tunkare ka, to ka sani cewa waccan ƙungiya ce fa wacce ake ta yawo da ita, ita ɗin ce dai aka yi amfani da ita a matsayin 'yan Kannywood ɗin suka yi creating ƙungiyar tallafi, ba wata ƙungiya ba ce. Bidiyon riya ne aka yi maka, kyautar riya ce aka ɗauke ka bidiyo da kai da sauran waɗanda aka baiwa wannan tallafi domin a isar da saƙon cewa gashi an yi abin da aka saka su, sun sauke nauyi sun yi, tunda su ma biyan su ake. Muna fahimta? Saboda haka ka sani cewa bidiyon riya ne aka yi. Wannan kyautar da aka yi maka ba an yi maka ta Allah da Annabi ba ce, a'a, kyautar siyasa ce. Baka da bambanci da wanda ya karɓi kuɗin Tinubu ko ya karɓi shinkafa da sauran waɗanda ake wa irin waɗannan ake kiran su, ko kuma wanda yake faɗin shi cewa wakilin Nuhu Ribadu ne shi ta fannin tsaro, ya tara mutane su yi fati, ya musu yanka, ya yi kaza da kaza, a taro wasu mata 'yan Kannywood wanda a ƙarshe za ka ga wata rashin lafiya ya tasa su sai sun zo midiya sun nemi taimako, da su ake wannan abun, sun manta da halin da al'ummar mu take ciki. Saboda haka a matsayin mu na waɗanda muke da haƙƙin isar da saƙo, mu sauke nauyi, mun haska muku gaskiya don ku gane. Masu sanya irin waɗannan kaya da hula ko kuma su je su yi taruka irin waɗannan da kuke gani, su ne suka zagayo aka ba su wannan saƙo suke isarwa. An gudu ba a tsira ba ne, tunda ana amfani ta hanyar malamai. Yanzu mun gane, mun fitar da abun a fili, mun ce a daina yarda da maganganun malamai masu talla Muslim Muslim. To ana bi ta hanyar Kannywood da mawaƙa da sauransu waɗanda kun riga kun san su. So take note, ya kamata mu kiyaye. Allah ya ba mu fahimta baki ɗaya, ya sa mu dace, kuma ya ba mu ikon zaɓar shugabanni na gari.